Ina Aba Jahal ce zo. Ga Lata a ƙasa, ga Uzza, ga Hubal, Allahu a'ala, ga Annabi Muhammad a tsaye. Me imaninka da Allah? Sai sun kuya kai. Mun je har Busra an ɗauko ka kana kada mutum. Yaro ice na tambaye ku mutum ne, kun ce mutum, wannan mutumin ba mutum ba ne. To ya ɗanɗana manzo Allah, ya zai yadda shi mutum ne? Kaga ba zai yadda ba ai. To tashi, ashe ƙasa ta kama fatar duwawunsa kam ta riƙe. Akai akai sai ce wani abu ne ba Aba Jahal, ba wani abu, ka ba mu kunya, tashi kawai ku sake. Shi kuma annabi kawai yana tsaye, duk wanda yake gun kallon jikin manzon Allah yake. Shi kuma wannan mutum ga akai akai ya tashi yaki, annabi da ijuya. To matasa matasa da wasu dattawa a nan fa sai kuma aka ɗaukar bara, wasu ka ɗauki kalmar la ilaha illallah. Sai Abubakar Sadiq sai riƙe har in manzon Allah aka tafi ana kabbara da kowa ya tafi. Abu Jahal ce ka ba da mu, ashe ƙarfin naka ma duk ƙarya kake yi. Yaro ƙarami yaro ne fa, mun gaya ma ice ni na ji abun da na ji a jikina, na ji shi. In ku kuna ganin saka ni yanzu tunda na ɗanɗana shi na jikina ma ban da a mace yake. To ka tashi ice wani abu ne ya riƙe ni, suka ce ba wani abu sai jin kunya. Dare ya kai dare aka kira wani mai tsubbu, izo da tsintsiya, i kwaɓa wani abu, i watsa mai, ya watsa mai, ya watsa mai, tashi to yi haka ice zan tsage fa, abun ya riƙe da kyau. Tsagewa zai yi. Da dare ya yi, dare ya kama, saba zai ka ce to mu wallahi a nan zan baka, tunda mun ce ka tashi ka ice to ai na kasa, ka to zauna ka kasa tashi, in za a ja ka ce za ka tsage kuma ka kasa tashi. A nan suka bar shi ya kwana, da asuba ta aka fito, sai Abuzar ya aka yi ce har yanzu. To ai da ma inna baɗasha rabbika, kamun ubangijinka ya annabi Muhammad mai tsanani ne, bai kubuce ba, gashi an kama shi, duk ƙarfin nasa ya zama ba shi da ƙarfi. Suka ita suka ce to waya za a yi masu ya ce mu fita wannan mutumin kawai, ku kira shi nemi alfarma, kun ga ni ba ɗan nan garin ba ne, kuka zo ku haɗa ni da shi haka kawai, in lallaɓa shi isa ke ni in gudu gari na. Ka ga batun ma wasu abubuwa ka ga babu kenan. Ƙarshen mu'amala Abaja ya ce mu ba ma neman alfarma, sai ya ce ni zan nema, ku tura ni ai kiransa duk ku tawo ma ni ku bani waje. Ya ga taron su duk sun kasa komai. Aka tura Asi dan Wa'ili ya samu awaki ce annabin Allah, mutumin nan da ka tun jiya fa ina gun ice ba ku kyauta ba, da kun zo kun kira na da na tashe shi, ga sanyi ga ƙura a nan yi kwana, ku je ina zuwa. Abubakar Siddiq ce annabi la karam ice a'a Abubakar bako ne bai san kan garin ba, a yi haƙuri a ƙyale shi, ka san annabi haƙuri ne da shi, wannan ya zo ya baka kunya Allah ya bashi kunya, kuma ka zo za ka taimake shi, in bar da annabi wa zai wannan? Ai babu. In ce zauna nan ka mutu lege, wallahi ba zan tashe ka ba, a zuwa kai baka cutar da ni ba, Allah ya taimake ni, yaushe ni kuma zan bari ka tashi? Ai a haka za ka yi ta zaman ka. Amma da yake shi manzon Allah daban, Allah ya halicci irinsa. Ya taso ita sa Abazar suna gu ɗaya, izo ya ce Abu Rukana ya aka ice wallahi tun dai abun nan da aka yi jiya kuma har yanzu ba mu tashi ba. Ce to ku tashi ba, ya ce to ka yarda da Allah ɗaya ne, ni annabin Allah ne. Sai ce in na karɓa addinin na je da shi Busra kashe ni za su yi, ba san wannan addinin naka ba. Sai ce to da kai ba ɗan nan ba ne ka zo aka haɗa kai da kai dan a kunyata annabin Allah, to tun da ba za ka yi imani ba ka ga tafiya ta ce ya annabin Allah tsaya ka ji, an ce an ma shar alhairi kake, to ina so in ci arzikin alhairinka. Annabi ce gaskiya ne, ƙasa sake shi kenan, ya miƙe kada jikinsa ikan lugun subul subul ba alama wani riƙe da mu'ujiza ce. Sai annabi juya ya tafi, shi kuma ya gunsa Abajal. Abajal to a guje da doki, sai ya ce riƙe yalin zamun, ya riƙe, ya ce hau, ya hau, ice ga ya can ya ba da baya, ka tafi a guje a guje ka tara ƙarfinka a kwanji ɗaya karama, ka ɗaga shi ka cilla shi. Sai ce Abajal gwada jikin mutumin can ka ji yadda ake ji, je ka kai, je ka kawo. Ai ya san yadda ake ci ko ba haka ba? To kaga wannan da wayannan kafirai suna da imani sai su sallama annabi Muhammadu. Duk ta inda suka gwada shi annabi ya tsallake. Kaga wannan suna ganin wacce mu'jiza ce ta baki, to wannan ta jiki ce. Aka nuna musu jikinsa da suke ganin sa haka haka. Allah ya ce bai halarci mai ƙarfi irin jikin manzon Allah ba. To waye ko Abu Rukana waye shi? Kaga magana ta ƙare. Allah ka samu dace. Masha Allah. To.
Alhamdulillah, a nan shi ya ka ƙarshen wannan tafsiri a wannan zama insha Allah na yau, wato zama na 10 insha Allah. Akwai tambaya ɗaya da ta zo ta ɓangaren wannan gurin namu na ɓangaren WhatsApp kenan. Ta ce Shehu da Allah, da fatan Shehu ya sha ruwa lafiya. Ya ce Shehu da Allah so nake a taimaka mana da du'a'il mustajaba wanda in mun roƙi Allah da ita kai tsaye zai amsa, dan na daɗe ina roƙon amma shiru.
To ai dama ya ce inna Allah la yastajibu du'a'an min qalbi ghafilin lahin. Allah baya amsa addu'a daga zuciyar marabkani mai wasa. Wanda zai ce Allah na roƙe ka na ji shiru, bai gama fahimta Allah, bai gama fahimta addu'a ba. In ka fahimci addu'a duk ba za ka yi irin wannan shirman ba. Na to ba ku labarin wani Aliyu ibn Hiti, waliyin Allah ne, ina cikin littafin Bunu Bunu ka san Allah. Mafi yawanci 'yan Ƙadiriya su suke amfani da littafin, sunansa Bunu, littafin kenan. Waliyai ne a ciki da yawa a cikin wannan littafin. Wannan Aliyu bin Hitin a ciki na ganshi. Da ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, sai Allah ya yarda da shi. Kuma duk abin da ya roƙi Allah sai da Allah ya bashi. Amma kan akai kan a amsa masa addu'a, sai da shekara 18 ina sujada ga Allah, ina kiran Allah da wannan suna. A tasha 9 an gama jarraba shi gaba ɗaya, sai aka yage ma hijabi. Abun duk da yake so shikenan. Idan Aliyu bin Hiti ya shiga nan, in kuɗi yake so in yi haka da ƙasa sai ga kuɗin sun taso kawai, irin kuɗin ƙasarsa. Duk abun da yake buƙata shi Allah yake masa. An gane? To sai Allah ya jarraba ka, ai jarrabawa ce. Shi sa in ka ce Allah bai amsa, bayan Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awati da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum. To yaya za ka yi wannan karatu? Kaga babu ko? Shi ya ce in dai ka roƙe ni, leɓenka na sama yana haɗuwa da na ƙasa, kana kira na, ni kuma zan amsa maka. Kaga batun ka ce kayi kayi, to dama annabi ya ce in ka ce kayi kayi ba amsa ba, Allah sai ki amsa ma. Shi Allah ba a sa shi ko ba a hana shi. Wannan shi ɗora kansa ya ce ku roƙe ni, ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku kira na, ku roƙe ni, zan amsa muku. Shi kuma Allah in yi magana ɗaya ce. Illa dai akwai jarrabawa cikin addu'a. Wata addu'ar na taɓa gaya muku, in kana ta yi Allah ya baka kuɗi, ya baka kuɗi, ka matsa ka matsa, sai Allah ya ɗauko talauci ƙato sai ya tunkuɗo ma. Wallahi sai ya gaya za ka yi da shi, kai ta kokowa da talaucin. To ka ji dalili. Amma an karin kuma wannan ka ce Allah mun yarda da talaucin, ka ƙara shiga halwa sabuwa, ka duƙufa. Wancan talaucin da aka turo ma shi ka gama da shi. Allah ya kuma jarraba ka da wani, ka kuma shanyewa. To sai kuma a ce to an gama jarraba shi, lalle ya fahimci Allah. Sai a buɗa ma ƴar ƙanƙanuwar taska, sai kuma kai ta sama shi kenan, sai dai ka bi wani labari. To yasa saboda haka wajibi ne mutum ya tsaya in zai addu'a kar i gaji. Inna Allah ta'ala la yamallu hatta tamallu. Allah baya kosa sai dai ku ku gaji ku kosa. Shi yana da abun da zai baka, duk roƙon da kama yana da abun da zai baka. Annabi ya ce in ka roƙi Allah kai haka, kai haka da hannunka, ba za ka yi haka ba sai Allah ya zubo maka. Ɗayan uku ne, ko dai kana da wani laifi ƙato wannan Allah tun da kai ma haka baya so ya ƙona ka, waccan addu'a sai a ɗauke ta sai a yi ma maganin waccan wutar, sai ga abun da ka roƙa bai zo ma ba, sai ka je ran alƙiyama Allah ce ka ɗaga mana hannu, ka roƙe mu, muna jin ka, muna kusa da kai, kuma mun amsa maka. Amma kaga wannan abun da kai shi muka ɗauki wannan addu'a muka yi ma maganin wannan, sai a baka pass a ce tafi aljanna, baka samu ba. Shi sa to in ka roƙi Allah ka ga shiru, to ba shiru ba ne, akwai wani abu da Allah ya tanadar maka. Haka manzo Allah ya faɗa. Amma in ka ce ka roƙa ka roƙa ba a baka ba, annabi ya ce to Allah ko ba zai baka ba. To ka ji dalili. Saboda haka akwai addu'a Yunus bin Mata, dama an santa. Wannan hadisin manzon Allah duk ya tabbatar da ismullahi azam ce, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Annabi ya ba da ita, ya ce in kana karanta wannan Allah da kansa zai sauko izo wajenka kai mai karanta wannan. In kana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, kana karanta wannan. Dan Yunus dan Mata kwana 40 fa a cikin kifi, 40.
Amma kifin da ya haɗe shi bai fatattaka shi, bai ruɓe ba. Kuma kalma ƙanƙanuwa ya faɗa na taɓa gaya muku ita. Kawai sai ce Allah an ce za a halakar da mutanen har yanzu ba abin da suka gani. Shikenan abin da ya faɗa. Allah an ce za a halakar da mutanen har yanzu ba su ga komai ba. Allah ya haka? Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce shi ka gaya haka? Kana annabi? Allah ba a sa shi ba a hana shi, komai daidai ne. Umarni fa yake baka, baka san gaibin da Allah ya sani. Mutanen garin duk sun zama masu imani. Shi sa Allah bai halakar da su ba, amma duk abin da baka zaton a jarraba su an jarraba su. Allah ya ce zai sa ka a kurkuku ba a sama ba ba a ƙasa ba. Sai ya rasa ina ne. Yana tsaye a kan dutsen sai ga Jibrilu. Allah ya ce akwai kifi bahamutu, cikinsa za ka je kai kurkuku. Shi cikin kifin ba can ƙasar ruwa yake zuwa ba, ko ba sama ba, tsakiyar ruwan yake. Shi sa Allah ce za ka yi kurkuku kai ba a ƙasa ba, kai ba a sama ba. Allah ya ce ka hau kwale-kwale, jirgin ruwa, da mutane su 30 a jirgin ruwan, shi ma ya hau. Jirgi na gudu kawai sai kifin ya fito. Ya kai dala 10 kifin, amma matakaice maka ne, ya fi dala 10. Sunansa Bahamutu. Ya fito ya tsaya haka, ya baƙe-baƙe, jelar sanan ta fito, ƙahonsa ya miƙe haka. Suka tsaya suka ce wannan kifin baya fitowa, in ya fito ɓarna zai kai, a cikinku akwai mai laifi? Aka yi shiru. Kifin ya buɗe baki, kowace fiƙarsa ɗaya ta kai kaurin dabino, idansa talo-talo. Jibril ce to Yunus ɗan Mata, cikin wannan bakin za ka shiga. Ka san ko annabi ne ya ga tashin hankali. Shi ki za ka shiga ya haɗe ka. Ya ce to Jibril, haka Allah ya ce ko? Ya ce haka Allah ya ce ka shiga zai haɗe ka. In yi haka sai ya dawo. Ya ce to ai Jibril kalli bakin, sai ce na gani. Sai Jibril ya kama tsakiyar kansa Yunus ɗan, sai ya jefa kifin carab, sai haɗe shi. Ya ta tafiya, ya ta tafiya, sai da ya je kan wata darduma ja, ashe hanta kifin ce. Allah ce to zauna a nan, za mu jarrabe ka da yunwa da kishirwa kwana 40, ka ɗaga goshi, ka sa goshi, ka ɗago da shi, shine ka fara kana Allah an ce za a yi kaza ba a yi ba. Ka ji ba? Yanzu mu ai sai mu kama bakin mu gabarin gaya Allah magana da bata kamata ba. Kaga wannan fa kawai Allah an ce za a yi ba a yi baya haka shikenan aka yi ma wannan. Sai da ya kwana 40 daidai wa daida kawai sai ce la ilaha illa anta. Malamai suka ce a ƙa'idar nan in ka ce anta, wanda ga ka gashi ne, ba a buƙata yana wani ruwan. Sai aka ce Allah ne ya tajalli a ruwan, Yunus dan Mata ya ga hasken zatin Allah. Sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Sai wannan kifin sai ji kamar ya haɗu gudan garaushi, ya kiɗima ruwan, ya buga ruwan dama hagu, ya tsalle, ya fita a guje, ije daidai bakin Ninawa garin kenan. Sai ama da Yunus dan Mata yana ta, sai Allah ya tsiro maka kankana a nan wajen. Jibril ce Allah ya ce to ka fara shan wannan. Aka yanka ma ita jawur har da gwalagwalai tsinta a ciki. Allah ya ce ka sha, sannan ya sha. Ya aka yi ce kai Jibril, ai Allah in yi ta jarraba mutum akwai jarraba. Na ji yunwa sosai, na ji kishirwa sosai, kuma Allah ya ce ba zan mutu ba. Ka san jarraba kenan, a baka yunwa da kishirwa kwana 40 ko ba mutuwa yaya? A ce kai azumi, a ce to kakka ci abinci, kakka sha, zarce sai gobe. Ai kaga zaka ji tashin hankali ta. To haka aka yi masa. To shine Annabi Muhammadu yake cewa addu'ar Yunus dan Mata in an roƙa Allah baya kin amsawa. Ismullahi azam ce a cikinta ake karanta ta. Akwai babban adadi, akwai na tsakiya, akwai na ƙasa. Na ƙasa shine 7,777, ko kai ai ƙashe ko kai damdamu. Akwai 4,444, an gane ai. Akwai kuma babban 77,777. Wanda kaga za ka ɗauka shi za ka ɗauka, ka duƙufa akan wasu buƙatu naka, Allah ya biya maka. Ko kai 7,777, ko kai 4,444, ko 77,777. Duk wanda kaga za ka yi sai kuma ka yi shi. An gane ai. Allah ya samu dace. Masha Allah. Sai gobe ai an yi wani, shi yasa sai goben Allah kai mu. Ku dai ku riƙe wajen kawai. Yawa.
Salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.